Yawancin mata suna fadawa ne a kwana 28, 28 days cycle mata yawanci ko zuwa 30. Haka ne, 28 to 30 days shine normal range. Amma dai wannan yawancin mata, majority suna da wannan. Sannan amma dai normally idan 21 to 34 days ne, normal ne. Amma idan ya kai kaman 15, kamar na bayani, wani haila ne. In ya kai 15 days, wani haila ne. Saboda akwai mata wanda suke gama idda ko a wata 2, suna gama idda 2 months. Haka ne? Shi yasa musulunci yana ankare da irin wannan halitta da Allah subhanahu wataala ya mana. Ba mu muka halicci kanmu ba, sai aka yi amfani da jini. Duk macen da take haila da jini aka yi amfani, ba da watanni ba. Wacce ake mata amfani da watanni ita ce wa? Ita ce wacce bata fara haila ba, ko bata haila kwata-kwata, ko kuma wanda haila ya ɗauke mata. Mun gane wannan? Muna tare? Wanda haila ya ɗauke mata ko? Sannan sai kuma mu ce kuma abubuwan da dama yana iya a canza hailan mace, wanda na mana bayanin wannan. Cikin na ce me yake iya canza hailan ya mace? Akwai bacin rai. To kun ga yanzu we are together. Mun gane wannan? Yawwa. Sannan kuma wata matan idan tana haila akwai wasu irin behaviors. Ni zan so wallahi irin wannan darasin wata rana ya kamata maza ma a tara su wallahi a musu. Sosai fa, ba wasa ba. Sosai, ba wasa ba. Domin ko auren raki ya mutu ya fi a girga ai. Wata mata idan ta fara haila za ki ga bacin rai, komi fada take yi. Ƙwayoyin halittar ne suke sa ta haka. Kin gane? Wata za ta dinga yawu, wata za ta dinga kaman amai. Muna ganewa? Wata za ta dinga ba za ta ci wannan ba, za ta ci wannan. In ki take aure wani miji haka haka da bai gane ba, akwai matsala ai. Sai za ki kan bar wata kila kin dan yi kwana 2 baki aihu ba, sai ki riƙa ƙaryan ciki, sai ki riƙa ƙaryan ciki, munafuka, sai a komi zagi ne. Mun gane irin wannan? To da yawa ba su san wannan ba. Mun gane wannan? Sannan kuma yawan jini, medically daidai wannan a asibitace mai medically abin da aka ce shine jini, abin da ake so kawai jini mace ta fito da jini a jikinta shine 30 to 80 mils a duk kwanakin ki. 30 to 80 mils ne shine yawan jini da ake so mace ta fitar da shi. Mun gane? Amma wasu zaki san jini ya bambanta, maybe saboda yanayi. Saboda yanayi, akwai yanayin da muke yi. Kun san ko mu mata tafin kafanmu yana lanƙaye da mahaifanmu ne. Idan kuka lura sai kiga komai za a ce ki sa takalmi, a'a, ki sa socks ki rufe. Ana shi yasa ake kiran mata spacious kamar kayan karau. An ce inda ba al'aura ba a jikinmu shine tafukan mu da fiskan mu, abi duk sauran al'aura ne. Anything considered to that area zai iya miki illa. Duk abin da aka ce miki al'auran nan da ake ce ki rufe, to zai miki illa ne. Wallahi barinsa zai miki illa. Bar ba ku wani misali yau ku ji. Wayanda suke barin jikinsu gala-gala, za ki ga wata mata ta sa skirt, ta sa dan wando, wallahi sai ki ga mazajen mu sun wuce ta. Na rantse muku da Allah, sai ku ga babu jazibiya, ba za su iya kula ta ba. Muna gane bambancin da ke jazibiyar da yake jikinki. Wannan kuma wani darasi ne na san muku ne kawai. Eh, ke jazibiyar kuran karfen da yake cikinki, kike sa hijabi da niqabi, ki rufe wannan kuran karfen da yake jikinki da bai wanda Allah ya yi miki. Ita wacce take ballagaza ta sa wando, kowane namiji yana kanta, wannan abun yana daukewa jikinta. Muna ganewa? Duk wanda da kika sani yana daukewa jikinta. Shi yasa zaki ga suna shan hannu da wannan, su yi waye da wannan, su yi waye da ke. Kuma mace mai jazibiya, idan kika wurin ko a duhun nan, a ce ɗakin nan duhu ne, duhu ne, duhu ne, a sa mace mai cikakken jazibiya ta, wallahi ba ɗa namijin da zai shiga ba zai ja cikin shi cewa kamar mace na ɗakin ba. Bai ganta ba, bai ganta ba. So idan musulunci ta ce miki ki yi abu, ki samu ki tsara kanki da kimar ki da darajar ki da martabar ki, do it the right way. Ki yi abin da ya dace in the right time. Kar ki ɗauka gaye ne. Yau an ganki islamiyya da hijabi, gobe kin fita outside islamiyya sai a ganki kere ba bazar bazar a can, kina ganin malam kina haka, kina ganin malama kina haka, kamar munafuka. Munafukan ce ma, ai munafunci ne wannan. Ha, to bakin ki a nan daban, can baki daban a can. Mun gane? Ba kowa kike wa ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya hallace mu, ya kuma sa mu da ni'imar musulunci. Allah ya ba mu ba dan mun siya ba, ba dan mun isa ba. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Muna ganewa? Ba dan mun isa ba. Sai aka ce miki wannan musulunci ba za ki iya yi da kanki ba, ga sharuɗan, ga fa yadda za ki kare mutuncin kanki da kimar kanki da martabar kanki. Sai kika ce ba haka ba, ba matsala ba ce ba. Good. Sannan akwai premenstrual syndrome. Wannan premenstrual syndrome din shine ciwon haila.
Muna ganewa? Ciwon hailan nan da ake yi na mara na waye-waye, wanda shi wannan premenstrual syndrome din ya fi faruwa ne da su waye? Da yara wanda ba su yi aure ba da kuma wacce ba taɓa haihuwa ba. Majority idan kuka iyayen mu abin da suke ce mana shine za ki gane cewa in ta aihu za ta bari, in ta aihu za ta bari, in ta aihu. Majority ana bari kuma ko? Sai dai in kika baki bari ba, to tabbas akwai cuta. In baki bari ba, ya kamata a je. Muna gane wannan? A je ina? A je a asibiti ko? Sannan shi ne ke dysmenorrhea ko? Shi ne dysmenorrhea din, a ciwon wannan ciwon haila. Sannan akwai abubuwan da ya kamata ki kiyaye idan kina haila. Bari mu yi tsafta game da haila. Wata mata kullum yau ina so in sa wani darasi ne a cikin wani darasi don ki gane. Kina da aure. Matan mazan mu na Hausawa kullum idan suna kallon fim ko suna kallon, suna jin tarihi, sai a ji mata magabata yadda suka riƙe mazajensu. Ke kuma kin zo kin gagara, an buga an rawa, abin ya gagara. Sai ki ga ya je aure na biyu, ita ma haka ne. Ya sake ɗaukan mata na uku, ita ma the same thing. Ya sake ɗaukan mata na huɗu, ita ma the same thing. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yaɗa sallama. Haka ne? Mu yaɗa sallama. Sallama nan da zaki yaɗa, shi mijinki nan, mijinki nan ai ba muharramin ki ne ko? Ko ba ka ba ne? Mijinki muharramin ki ne ko ba muharramin ki ba ne? Haka ne? Because you do everything with him, ai ko? Eh, shi komi ne ma. Abi, sai ki bashi hannu. Da safe kullum ina gaya wa mata, idan kika fito daga, what do you call it? Ya fito daga sallah da asuba, duk yanda zaki, "Malam, salamu alaikum wa rahmatullahi," masha Allah, salamu alaikum, kun sha hannu. Da rana ya dawo daga aiki, "Malam, salamu alaikum," kun sha hannu. Malam zai fita ya tafi aiki, "Malam, salamu alaikum," kun sha hannu. Wannan shan hannu da kuke ba yana jan ku kusanci ba? Haka ba ki rungume shi ba fa, balle a ce wai rashin kunya ne. Ko balle a ce an auro karuwa ko normal haka ake ce mana ko? In an auro yar wayayya sai a ce an auro karuwa, ko ba ka ba ne? Haka ake faɗa? To baki wannan ba ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa sallama. Haka ne? Ba mijinki hannu ku yi, wannan zai sa ku zama kusanci da shi. Idan kuka kusanto da shi lokacin kina haila, a lokacin zai baki dama ki practicing yadda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cibiyarta zuwa ƙasanta shine ya haramta masa. Haka ne ko? Ke baki sa humra ba, turaren baki iya kallon komai baki iya ba. Wurin kwanciya wata tana zuwa ciki ka zaki ji karnin jini yana tashi kamar zaka yi amai. Kai tana wucewa ma you are in trouble, sai ki dinga jin karnin jini saboda ba ta a gyara kanta. Kun sani ko? Saboda karnin jini. Hatta a takaba, hatta a takaba an yi rangwame ki shafa a miski ta inda kika haila. Su pipe ɗinki, in tsumma ki amfani da shi, ki dan sassa a gefe, ba a ciki ba fa, ki dan shashafa pipe ɗinki saboda wurin yayi kanshi, dan wuri ne da yake duhu, wuri ne mai, hatta a takaba ana sa masa. Mun gane wannan? To ke da aka ce a takaba karki ya ta'amali da abubuwa masu kanshi, ke kuma yanzu kin zo nan ga haila, baki ma san wannan karatun ba. So you don't know anything concerning ita haila. Idan aka zo wata za ta sa pad, za ta sa pad ɗaya daga safe, dan ba gashi nan muna yi ba yanzu yaran mu a pampers, wai ana wanke pampers a mai da shi a sa wa yara. Tsabaragen ƙazanta ya mana kanta, ƙazanta ya mana kanta. Wa ya sa ki nemo napkin mana irin na da, ki naɗe shi ki gyara ki sa wa yaron ki mana, ki cire a lokacin da ya dace. Wai ana banda Afirka da Najeriya irin namu na ana wanke pampers, wai wanke pampers a shanya pampers, a ɗauki wani tsumma a sa leda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikon Allah. A in baka mutu ba, ba za ka daina ganin abubuwa. Kullum sabon ilimi ke karuwa. Idan kina haila, wannan wurin yana da duhu. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga aski akalla ba ƙasar ba 40 days. Haka ne? Duk duniya akwai wanda ya kai sallallahu alaihi farin jakada, akwai wanda ya kai shi tsafta? Duk wani barazana da kike yi a ce wai a ce kaza, a ina aka koyo? A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsabaragen love birds, ana ce love birds, soyayya iya soyayya yana jiki. Nana Aisha tana ta kawo hadisi, ya kawo hadisi daga Nana Aisha, aka ce Annabi sallallahu alaihi yana tsakanin habanta da kirjinta yana kwance, zai rasu, zai rasu fa, yana kwance. Abdurrahman, brother ta, ya zo yana cin aswaki, yana cin aswaki, yana cin aswaki, yana cin aswaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kafa masa ido, kafa masa ido yana ta kallon sa. Sai ta tambaye shi, knowing her husband, ta san waye mijinta, ta san waye mijinta, ta san shi da yana da son tsaftace bakinsa.
Ta ce masa, "Kana so ne?" Ya ce ta karba. Bata ba shi direct ba, sai da ta tauna, ta gyara shi tukunna da yawunta mai albarka kafin ta sa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a baki. Sa ne fara yayi guga. Ta ce tun da nake taɓa gani ya wanke baki irin na wannan ranar ba. Ke ku kin ɗaya kin kai wa miji, kin ɗaya baki, wai kina haila. To Allah, mata, for how long za mu yi wannan? Har yanzu ba mu waye ba, har yanzu ba mu waye ba. Sai an fara darasin da ya dace, sai kika kira su sun da kai. Ba gashi muna fama ba? Kin zo kin fito kina so ki taimake mata, sai a riƙa cewa wata yar iskan malama. Eh, in wannan iskanci ne, muna nan muna wannan iskanci wa mata. Allah ya taimake mu. Saboda girman Allah, for how long? Komai saboda tsabar rashin wayewar mu, komai iskanci ne a idon mu. Kuma amma ka je kowane daba daba kana ta gulman matanka. Ka je wannan daban ka yi gulma, ka je wancan daban ka yi gulma, kai ta gulma a daba, ai ta kashe musu aure. Ba shi ne ba, kai baka ba ta kayan kwalliya ba. Wani gidan ba yana gani kawai necessity, ya baki masara, ya baki kuka, ya tafi. Wani gidan bai san ya siya miki toothpaste ba, man goge baki baya siya, balle ya siya miki pant, balle kina haila ya siya miki pad. Amma ya fi kowa gulmanki. Ga shi kazami. In ba kazanta ba, wa zai wannan? Ai ya kamata ya san me ake nufi da haila. Mun gane wannan? To a lokacin da kike wannan hailan, ana wanka akai akai. Muna ganewa? Dama idan kika yi aski, za ki samu me? Za ki samu lemun tsami ko tumatiri. Muna ganewa? Ko kan tufa ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa, wannan duka ana iya cleansing da shi. Sai a yi cleansing da shi, ki tsaftace wurin da su lemun tsami. Yana da ɗan raɗaɗi kaɗan, za ki ɗan gogoga, ki gogoga saboda kar ƙaiƙayi kuraje ya fito a wurin. Muna ganewa? A'a, dan man kwakwan ki a sama sama zaki dan ki shashafa saboda kar wurin ya zo yana bushewa, yana wannan kaman a what do you call it, ne abun kai nan, amosani, kaman amosani, saboda wurin ba a son yana wari. Pad, idan kina haila, kina yi da tsumma ne ko kina yi da pad ne? Idan kina da pad majority, idan kina sa man zaitun a kai ko man kwakwa a kai, muna ganewa? Lokacin da kika sa pad din a jikinki, jini wani lokacin idan ya zawo ya koma kai yana iya zama cuta, kuma idan ya daɗe a jikinki sai ya zama cuta, kuma sai ya sake komawa ciki ya zama damuwa. Amma yana jini yana sauka akan wannan ƙwayoyin cutar da yake kai, da ikon Allah shi wannan man zaitun din zai kashe su. Mun gane wannan? Zai kashe su. Idan ya kashe su, yawanci yanzu misali muna nan aji ne, wani lokacin ana jarrabawa, jini zai zo, kin sa pad, ba za ki iya fita ki canza ba. Akwai dalilai da yawa haka. So za ki haka dole ki kare. Muna ganewa? Pad ɗinki kin san shi yasa ake so duk inda kike, environment da kike, makaranta ne, gidan haya ne, ki taimaka ki riƙa wanke bayan gida. Ba in an ga dama a mai da ke wuya, ke kin da ke wawiya, aikin Allah kike yi. Allah zai baki lada. Kar ki ɗauka ni na yau, dama ba aikin Allah ba ne. Aikin da kike nema ki yau, gobe ana baki haushi, kina so ki bari, to wallahi akwai matsala. Aiki, duk aikin da zaki kina gani kina so ki bari, yanzu kamar zumunta ne, waɗanda suka fi ƙarfi suka fi samun ladan zumunta su ne wanda suke sadar da zumunci da ba a sadar musu. Su ne wanda suke, kin san kin sani, sai kin daure tukuna. To duk abin da zaki wahala a ciki kuma kin yi don Allah, kin fi samun lada. Mun gane wannan? So babu ruwanki gidan haya, ki wanke bayan gidan, ki gyaggyara su, ki abin da ya dace. Muna ganewa? So idan kina yi kafar ki, ƴaƴan mu ƙanana a kula da su, a kula da su. Yanzu an ce ana iya fara haila a shekara 8. To shekara nawa zaki koya ma yarki wanka kenan? Shekara 6. Don me shekara 6? Shekara 5 kuta. Eh, kina gani kan ba za ki iya ba? Kina gani kan ba za ki iya ba? Zan koya, bar koya miki. In ke uwa ce ta gaske, ƴaƴana da maza da mata karkaf babu wanda ya koya musu wankan haila, ni ne na koya musu wankan haila. Mata kenan ko, sorry, maza ni na koya musu wankan tsarki. Muna ganewa? Lokacin suna boarding house, bana mantawa, kiransu aka yi a za a yi wanka, sai a sa su assembly a koya su koya. Yadda nake shine, ni cewa nake a zo a yi wanka, in za a shiga musulunci akwai wanka, haka nake fara. Muna ganewa? Sai mu ɗauki ƙarami daga cikinsu ya sa pant, sai mu shiga bayan gida, sai practical a cikin ƴan uwansu, sai practical. Mun san dai a in misali ko ki ce wankan juma'a, mun san wankan juma'a in za a tafi juma'a, mun san wanka ake, ba wankan tsarki ake yi ba. Amma idan kika yi wa yaro, ƙarin ilimi ne. Muna ganewa? Dan ba za ki fito ɓoro ɓoro saboda shekarunsa ya kasa, kuma kina so baki san yaushe za ki mutu ba, kuma kina da burin ki ba wa ƴaƴanki ilimi. Haka ne ko ba ka ba ne? So abin da za ki yi, a zo a yi wankan juma'a, a zo a yi wankan juma'a, a zo a yi wankan juma'a, sai a zo a yi. Misali suna gani Yarki idan ta data, ran da za a fara darasi sun fara Ahalari, yaran mu da yawa under age ake karanta da su Ahalari, sai ta karatu ko ruru ba san me ba ne. Idan an zo za su miki tambaya, za su miki tambaya, "Mama, me ake nufi da haila?" Sai ki ce haila ko wani jini. Ki zama serious. Ba ki kika zama serious za ka ɗauke shi darasi ne. Ki gaya mata cewa akwai wani jini, yara irin namu ma na yanzu ba, akwai wani jini wanda inda mace take fitsari yana fita. Wannan jinin jini ne wanda ba a son mace tana shi yasa Musulunci ana mace wasa da maza, domin ciwo ne kaza kaza. Iyayen da ba su yi ba da system in ya taba ki yana kina fara haila sai a ce to ran da namiji ya miki haka to za ki ciki, sai ki kina magana kina hannunki a baya. Haka ne ko? Haka ne ko? Hannunki na baya in sannan ku yana haka kina haka ba ki son kwado saboda kin ji darasi. Yanzu gashi nan mun ce mu muna da ilimi, darasin babu. Gaya mata tun daga gida. Wallahi ƴaƴan mu sun fi riƙe darasin iyaye mata. Mun gane wannan? Sun fi gane darasin iyaye mata. Mun gane wannan? Idan kika koya mata, ki ce ranar da ana tafi ana tafi ta ƙara shekaru, ranar kika ga wannan, kin tuna wani jini da muka yi magana da shi a Ahalari kaza kaza, ce miki na tuna mama. Ran da kika gan shi a makaranta, idan akwai malaman ku mace, ki je wurin ta ki gaya mata. Idan a gida ne ki gaya, in a gida ne in bana nan akwai yayunki wannan kaza kaza, in baya na akwai mama wacce, ki je ki same ta ki ce ga abin da ya faru. A mata sirri, a mata sirri. Yarinya na ran da za ta fara haila, ina Yobe bana mantawa, ina Yobe bana mantawa. Ta kira ta ce a bata waya, tana so ta yi magana da ni. Ba ta yi magana da kowa ba, ta ce tana so ta yi magana da ni. Sai ta shiga ɗakin babanta, sai ta ce mun kaman wannan, ta kira wata sunan yarta, wata cousin sister ta, ta ce kaman wani jini da muka yi karatun nan, kaman fa na gan shi fa, na ji fitsari fa, na gani fa. Sai na ce ta kira yar ta duba mata. Shikenan abin da aka yi kuma shine aka nemo pad aka gyara mata, shikenan. Saboda ta san karatun. Guda nawa suke ta ihu, kiga yarinya tana ta ihu, ta ciwo, tana ta ihu, tana ta ihu. So wannan shine ilimin da ya kamata a bawa yara. Sannan in an zo azumi, irin mu ne muke zama sai ki ce yara sun yi ƙanana. Azumin da ya wuce bara, ina da yaro lokacin bai cika shekara 7, azumin sa 27, biyu ne bai yi ba. Azumin sa 27, biyu ne bai yi ba. Wallahi da ikon Allah, duk abin da kike yi na aikin alkhairi, ƴaƴanki suna kallo. Kwaɗaita musu, ba sai an zo Ramadan ba. Wata rana wannan azumin da kike Monday, Alhamis, koya musu. Ana fara rabi daga wannan lokacin, ta saba da rabi. Kafin a zo Ramadan da za ta fara azumi, ta yi ɗaya, ta yi biyu. Kin koya mata. Kar a zo ta fada kan mai haila shekara 8, kin san an shiga damuwa. Kuma ana binta azumi. Ko ba damuwa ba ne? Kina akwai da yawa da 'ya'yansu za su fara haila, sun ce suna da ilimi, amma sai a ce ta yi kankanta, ba za ta yi ba. Ke kin fi Allah sanin abin da ya dora mata ne? Muna gane wannan? So these are things we're supposed to correct, the earlier the better. Muna maganar mace, ban manta ba. Idan tsumma kike amfani da shi, na yi magana za a samu toka. Wannan darasin ina jin na taɓa yin sa nan. Dan dai kawai mun dawo ne akan gaban haila yanzu. Za ki samu toka gwangwamin alale guda shida, toka ba na kurfo ba, toka na itace. A tankaɗe shi, a samu bucket a zuba shi a ciki. Sai ki zuba masa ruwa da yamma ƙarfe 4 ya cika. Idan ya cika sai ki karki taɓa shi ƙarfe 4 na yamma ko bayan kin yi la'asar kenan. Zuwa nawa? 8 na dare. Ya yi awa nawa? 4. Za ki ga toka ya kwanta ƙasa, sai ki tsiyaye shi. Wannan shi za ki kwashe su brassiere ki, su pants ɗinki, za ki kwashe su wannan tsimman karan da kike haila da shi, ki zuba shi, ki jika su ya kwana washe gari, ki wanke su. Duk abin da kike sawa as inner wears, ki dinga shanya shi a rana ba inuwa ba. Ki dinga shanya shi a ina? A rana ba inuwa ba. Ki nema musu wuri da za ki killace su, ki ajiye su. Muna ganewa? Yaran mu ƙanana in sun je fitsari, yanzu ku duba, shi yasa kuka ce ai treating ai case in infections. Muna ganewa? Saboda yara ƙanana shekara 2, shekara 3 zaki gansu da shi. To me yake faruwa? Yarinya ce shekara 4, sai ki ce tafi ki je ki yi fitsari, ta yi fitsari babu tsarki, ta ɗauki wani pant mai datti ta maka, ta je ta yi wasan ƙasa, wata za ta zauna ma ƙasan ma zai shiga har al'aurarta. Ba za ki ta dawo daga makaranta saboda tsabaragen ujila irin namu, ba za ki je ki nema yarinya ki zauna ki mata tsarki ki ga me take ciki ba. Sai an dawo ce an yi wa yara fyaɗe, ya musu fyaɗe, kullum a ce fyaɗe. Almajirin gidanki shi yake mata tsarki. Kai ƙarya ne? Ka ji dai, wai kai, wai kai. Ka ji mata, wai kai, wai kai. Almajirin gidanki shi yake mata tsarki saboda tsabar kiwiya, kin ɗauki waya kina group.
Group kina haɗa chatting. Ƴaƴan amana yake, kin manta da Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku tsiratar da kawunanku da iyalanku, Allah ya ce, daga wata wuta. Makamashin wannan wutan mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wuta, ya ce mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Ba kya tsoron wannan ranar? Ubangijin da ya halicce ki shi yake baki warning. Ba kya tsoron wannan ranar? Sai ujula, kuɗin da ba zai kai mu ko ina ba, daga ke sai faran alawayyo. Kin kasa riƙe miji, kin kasa riƙe yaya, sai an yi magana su riƙa cewa ai mazan ne kaza, ai mazan ne kaza. Wani irin miji kika aura? Tambaye kanki. Lokacin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je istihara, kin yi istiharan ne? Kin yi ne? Kina nan love bird, kina nan wallahi in ban aure shi ba mutuwa zaki mutu mana. Kin je kin ɗebo ɗan iska, kin je kin kawo as miji. Bayan kin gama kawo shi kuma ya zo yana walfaki a gida, kuma kina ta cewa wallahi Malama Juwairiya, ku riƙa wa'azi akan maza, ga wa'azi akan maza. Wallahi mu gyara, akwai aiki. Ƴaƴanki tun kafin ki aure koya musu su riƙa addu'a Allah ya ba su mijin aure na gari. Yi musu training, Allah Ubangiji ya ba su mijin aure na gari. Gaya musu Allah ya tsare mana su, ya tsare imanin su, Allah ya musu albarka. Za a tafi makarantar nan, kira su ku dan shafa da safe, kira su a shafa, a ɗaga hannu, kina addu'a kullum. Ɗana, ina da yaron da ya tambaye ni, ya ce malama, ya ce mun, "Mommy, dan Allah kullum sai ki dinga yin addu'a ki ce wai Allah raba mu da luwaɗi. Mene luwaɗin nan?" I will have to answer, dole in answer. Sai na gaya masa, na ce abin da ake nufi da luwaɗi shine mutum ya ɗauki wanda zai yi fitsari ya sa wurin kashi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kyamace shi, ya san mene. So next yana da idea, ke ko ba za ki ba da idea ba. Yanzu bara ilimin yanzu fa is compulsory, dole yanzu ki duba, saboda tsabaragen lalacewan ƴaƴanmu ba san me muke yi ba. Al'aura ba a sani ba ai. Kina gani kamar wasa ne. Yau ina za ki san ƴar arewa? Wallahi ni na san wanda ya ba da labari, ya ce za a je fim ne lokacin, ina irin su lokacin zamanin dada ɗin da ake fim ɗin nan, su Kasimu Yero and What a View, dada ɗin nan fa, dada ɗin nan da ba fara wannan shiri ta fim ɗin ba. Lokacin suka je gidan karuwai, suka je za su je su ɗauki mace za ta zo ta musu wasan kwaikwayo. Gidan karuwai aka je, da aka je ɗaukanta sai ta ce za ta musu, sai ta ce, za ki je yanzu, ki je ki ke yar iska ne, me zai kai ki? Kuna ganewa? Me zai kai ta? Yanzu an ina ba da example kenan mafi karanci. A gidan karuwai take, amma an ce ta je ta yi wasan kwaikwayo, tana ce ke karuwa ce, ke yar iska ne, me zai kai ki? Muna ganewa? Yau ga 'ya'yanmu, saboda tsabaragen ba ma neman ilimi akan abu, gashi mun waye gari yarki, 'yata, 'ya'yanmu na musulmi, mun washe gari ga su tsirara a social network, a TikTok. Ga 'ya'yanmu na musulmai, haihuwan uwa uba, ga su tsirara a TikTok. Ke sai an gaya miki? Sai wa wannan abun masifa ne da bala'i? Ba su ga, wallahi billahi ba su ga bala'i ba tukunna. Akwai lokaci ke da kike ruwa rawa a biki, na rantse miki da Allah, kike fitsaran nan, akwai ranar da zaki zo kina kuka da kin sani da baki ba. Wallahi yana zuwa. Banda lalacewa, nawa za a baki ke uwar 'ya'ya, uwar al'umma, musulma, da kimarki da darajarki da martabarki, me zaki da wannan abun na Yahudu da Nasara, ki wa kanki tsirara a waya? Me zai baki? Tsakani da Rabbal Izzati, me zai baki? Yau ga sunan su sun zo suna kuka da kansu, abin duniya ya faru. Wannan ta fitar da nata, wannan ta fitar da nata, a fitar da wannan, a zo da wannan. Ke idan kina da kunya, kin san darajar jikinki, na rantse miki da Allah, ko da ta yi ba za ki iya fitar da shi ba. Domin ni, as far as I'm concerned, duk wacce macen da ta yi amfani da wannan, ba ita ta tona wa ta asiri ba, kanta ta tona wa asiri, don abin da yake jikinta karkaf yana jikinki. Idan kin ɗauka kin cuce ta ne, baki gama rayuwa ba tukuna, baki san yadda zai kaya. Kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki, kuna da dangi. Matsala ce, matsala ce babba. To nasu kenan. Ke matar aure, ina ga soyayya? Haka mijinki zai zo ya ce wai yana wani gari, wai ki ɗauki hoton tsareci da ke da babanki da nashi ne suka haɗa suka yi wayan? Iyayenku ne suka yi wayan? Ke da shi kuka yi wayan? Ku ne kuka yi wayan? Na rantse miki da Allah, ki rubuta ki aje, akan wannan gwara ya sake ki. Akan wannan ki rubuta, ɗauki tsiraran ki, wai mijin auren ki, ki tura da bai san darajar ki da kimar ki ba. Na rantse miki da Allah, gwara auren ki ya mutu. Domin bai san me ake nufi da tsareci ba, bai san darajar ki ba, bai san ke uwar su waye ba ne.
Sannan ba huruminsa ba ne, hurumin ubangijinki ne. Tsarecinki hurumin ubangijinki ne, mahaliccinsa. Ba shi da hurumi a wannan. Wai soyayya, soyayya ce wannan? Ya zama ɗan iska a gari, yana so ya zama da yar mutane yar iska? In ba yana so ya zama da ke yar iska ba, yaya shi ba zai ji kunyan wannan abun ba? Ki tube tsirara yau ga ba su da kunya. Ki gani wai ai mijina ne, komi ki ce miji, ke baki san hakkin Allah ba? Za ki je ne miji ya aure ki, ki je ki yawa, muna maganan haila ne. Za ki je ne miji ya saki ya kina auren shi, ya zo ya ce wai in bai sadu da ke da haila ba kin yi kaza. To bar ki jin gaya miki yau, in baki sani ba, duk macen da ta sadu da mijinta tana haila, duk matan da ta sadu da mijinta tana haila, akwai fine ɗin da ake biya, akwai kuɗin da ake biya. Da na ji ko shekara 2 ne, shekara na san dai 100,000 ne da wani abu. Kika kuskura kika samu da mijinki, wallahi sai kin biya diya, sai kin biya. Muna ganewa? Sai kin biya. Hurumin ba Allah ba ne ya ce wa yasalunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan ko fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi game da me? Haila. Kika ce musu kazanta ne, ku nisanta matan ku lokacin da ke haila. Amma ke kin ce mijinki ne, mijinki ubangijinki ne, ubangijinki ne. To abin da muke faɗa kenan kullum. Kin je kin ɗebo ɗan tasha kin ce miji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. To babu addinin, kin kama yana danne ki a lungu, yana peck, yana runguman ki anyhow. Kin ɗauka ke wanda kika yi aure guarantee din ma, ki je ki ga yadda ake fama da maza. Amma ko ba komai da ya san ke ba yar iska ba ne, kuma kina da gadara a gaban 'ya'yanki. Wallahi a gaban 'ya'yanki kin san dai ba wani ba ne ya miki lalata a waje, da gadaran ki lafiya kalau, kin san wannan. Amma kin je kin zauna wai mijina. Ku sani fa, hakkin miji daban, hakkin Allah daban, hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam daban, hakkin iyayenki daban, hakkin kanki daban. Baki san wannan ba, akwai matsala. So that's just the plain truth. Dole mu gyara, dole mu gyara, saboda tsabaragen wawanci irin nan ba shine ba sun fita an yi TikTok. Mutane masu hankali suna using TikTok su yi kuɗi. Masu hankali TikTok ɗin nan kuɗi suke using su yi da shi. Amma namu ana buɗe tsareci sai gulma, wai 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 a ce miki wai queen of update, ko queen, ko mene, king of update, ko special update. Eh, a kai ne update, duk wani gulma kai kake kawo shi. Ya ka mutu ka bar wannan mutum da wannan layin da masifa, me zaka ce wa mutane? Ƴaƴan mu duk ba su suke TikTok din ba. Ki je ki bar yarinyan ki da waya ki ga ikon Allah. Ki bar ta da waya ki ga ikon. Na rantse miki da Allah, ta gama lalacewa cikin ɗaki under your roof. Tashin hankalin ki ne wannan abun. Wannan abun da kuke ganin shi, irin illar da yawa mutane na da yawa. Wannan abun da kuke ganin shi, kina ganin yarinyan ki tana zuwa islamiyya, ustazi an gama da ita tuntuni. Tas an gama da ita. Kin zauna baki san pin din ba ma, baki san komai ba. Kina karatun ne? Eh mama, tana miki haka. Wallahi tana ta tura miki baki, ba karatu take ba. A gama bibiyanta, a gama bibiyanta, ana ta fama. Gaskiya zan tsaya nan, ban so dai in gama ba, na san ana jira na wani guri ne. Akwai abin da ya kamata in dan yi, bari dai in dan yi rushing din shi saboda wannan din ya darasin ya dan cika. Wannan darasin kuma abin da yasa nake son dan dora da shi saboda iyayenmu maza. Yau maza su ce Malama Juriya da mu take yi. Muna ganewa? Akwai menopause. Menopause da muka yi magana shine idan haila, tunda haila ne ake magana, bari mu cika gaba ɗaya. Jini yana yin baya. Idan jini ya fara, akwai abin da ake kira mood swing. Wannan mood swing din yanayi ne wanda yanzu yanzu zaki dinga ganin ta kamar mai aljanu. Idan muka duba muka, wallahi maza, abin da yasa nake insisting a iyayenmu maza, yayunmu maza, kannanmu maza, muna ganewa? Wallahi shine abu wannan lokacin yana kashe aure. Sai kiga mata shekaranta 40 da wani abu a gidan aure, aurenta ya mutu. 50, aurenta ya mutu. To wannan yanayin yana cikin abin da yake contributing. Na ce maza a riƙa gaya musu wannan irin darasin saboda su gane idan matan shi ta kai menopause din, sai ya gane cewa matsala aka samu na dalilin jini ya ɗauke a jikinta ko yana shirin ɗaukewa. Za ta iya yanzu mace tana zaune, miji ya zo ya tafi, tana Allah Allah ta gan shi, yana zuwa yana parking mota ko keke ko da kafan shi, ta ji ko ranta ya ɓaci kamar ta doka mishi, sai a fara cewa aljanu ne. Da fa a yaranta ba ta da aljanun nan, amma yanzu aljanu ne. Mood swing. Muna ganewa? Mood swing yana yi. Abu na biyu, za a samu tana yawan zufa, tana yawan wani irin zufa, zafin da kike ji yafi na kowa.
Zafi, kina wani irin jin zafi ko? Sannan yawan fushi. Fushinki wani irin fushi ne wanda in ba mai da hankali ki ta dukan yara, mijin ma sai kin yi da gaske. Mun gane wannan? Sannan estrogens ɗinki, wannan ƙwayan halittar da muke faɗa suke riƙe mace ɗin su gyara mata jiki, su ma sun bushe, sun yi ƙasa. Sannan akwai yawan faɗa da mutane, abu kaɗan maƙota, 'yan uwanta, kowa faɗa. Sannan a lokacin mu'amala kuma ba ta son mu'amala, al'aura ya bushe, ya ƙanƙance lokacin, saboda sinadaran da suke bata a jikinta na mu'amala sun bushe. Wannan lokacin kinga idan miji bai daure ba sai dinga mai shi kuma shi nashi andropause ɗin shi, shi yana ɗaukar shekaru 70, 80 kafin nashi yayi. Muna ganewa? So kun ga akwai bambanci. Shi zai ringa ɗaukan ta kamar da, dole ya san wannan. Muna ganewa? Sannan ƙarfin ƙashi zai ragu. Idan muka lura, tsaffi yawanci in mace ta ga nan da nan take karyewa. Eh, ba ta wuya ta karye. Abu bai kai sai daga dan sulewa, sulewa ne ko me ake faɗa? Dan sulewa tafi, hannu ya karye, kafa ya karye. Mun gane wannan? Sannan akwai abin da ake yi, ya su karki zama irin yan gayunku. Wasu in suka kai sai ki ga namiji ya je ya saki damuwa. Wai ana hormones replacement. Akwai hormonal replacement da ake yi. Kun gane hormonal replacement, ko mu ce hormone replacement, wanda ake zuwa a yi allura, a ba da drugs, a yi waye, amma dai zai gyara, amma daga gaba kuma yana sa kansa. So yana da amfani kenan? Akwai amfani? Amma in kika gyara imaninki tsakaninki da ubangijinki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da mutuwa da tsufa ba su da magani. Haka ne? Amma idan kika zauna, wallahi cikin abin da zai gyara miki jikinki shine ba ki riƙe amanan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki sani cewa abin da kike ibada ne, ki rabu da biyan bokaye, za ki samu kwanciyar hankali. Abin da Allah ya baki, ki san cewa rabanki ne, wanda ba naki ba ne ba rabanki ba ne. Ki guji shin bashi barkatai, yani ki guji ƙarya. Ƙarya na rayuwa nake nufi, yadda kika yi sami kanki, wallahi ki gode Allah. In Allah ya baki aljanna, kin yi komai. Ki samu nutsuwa, sai ki ga zuciyanki lafiya, baki da hawan jini, baki da komai, kin samu nutsuwa. Hankalinki a nutse. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laysa shadidu bisura, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ranshi ya ɓaci. Sannan akwai kuma lokacin da menopause, mace ta kai menopause, akwai risk ɗin kamuwa da kansa. Sannan akwai prolapse, wato zazzaga mahaifa ko kuma zazzagan mafitsara. Muna ganewa? Eh, zazzagan mafitsara duka yana nan. So wannan ne yake kike bukatan ki riƙa cin abinci mai kyau. Abinci mai kyau ina nufin a daina cin junk food. Junk food shine wayannan su Indomie and what have you ɗin nan, ai zogalankin nan, su gwatankin nan, su waye, dan Allah a kula. Muna ganewa? A kula su tuwon dawan da kika zubar ɗin nan, dan dawo da shi. In kika iya tuwon dawa, yaran mu da yawa yanzu aka ce a zo a yi ƙuri'a nan ne, guda nawa suka iya tuwon dawa nan? Hajiya nan, oh, ba su iya ba ma. Balle tuwon gero. Balle tuwon wata masaran ma bata iya tuka masara. Yanzu iyayen mu a tuka masara awa 2 an tuka masara kafin ya dawo ya zama ruwa. Bai kwana ba fa. Ke da iyayen mu za su yi tuwo, tuwo kwana 3, kwana 4 a ɗumama shi a ci. Yana da lafiya? Abincin ma ba mu iya dafa ba. Sai soyayyar ƙarya. Wai wai ni baya kula ni, baya kula ni. Yau sai kin gama karatun Kur'ani a ina? In an bar ki ke tsafta ba tsafta ba, magana ma baki iya, komi baki iya ba. Kina koyon su Shah Rukh Khan a TV. Allah dai ya datar da mu alkhairi. Sannan ɗinkin nan kuma da ake yi, mata ba suna zuwa musu ɗinkin al'aura ba? Ko? Ana ɗinkin al'aura ko? To ɗinkin al'aura nan, abin da nake so ku sani shine ba a son wacce take aihuwa ta yi ɗinkin. Ɗinkin kuma ana yi ne in an samu matsala. Mun gane? Ɗinki ana yin ɗinki ne in an samu matsala, ba haka kawai ake ɗinki ba. Ba kawai ake ɗinki ba. Idan an samu matsala ne ake ɗinkin. Likitoci sun ba da shawara a miki ɗinki. Kuma idan aka yi ɗinkin, ba a son ki, sai dai macen da ba ta aihuwa. Muna ganewa? Ba kowa ake wa ɗinki ba, ki je kawai dan kin kai, ai, in kina neman jahilan mutane, irin mutanen mu ko, wallahi abin tausayi. Dan jahilci ne. Me ne dalilin da zaki? Babu dalili. Me dalilin da zaki? Babu dalili. Kawai dan wancan ta yi. Mutane nawa ne auren su ya mutu akan irin wannan abun? Miji ma bai sani ba kin je kin yi. Ba laruran ki ba kenan. Wata ita likita ne ya ce ta yi saboda tana da matsala. Ko ba haka ba ne? Mu daina jahiltan abubuwa, mu dinga neman ilimi akan abu kafin mu yi. Duk yadda yake, mu nemi ilimi akan abu kafin mu yi. Mun gane wannan? Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah Ubangiji ya ba mu aljanna don rahamarsa. Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Allah Ubangiji ya taimake mu mu gyara zamantakewar mu na aure. Ƴaƴan mu, Allah Subhanahu Wataala ya musu albarka. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairin wannan daminan. Barayin gona masu sace abincin mutane, Allah ya shirye su. Don Allah ku bar wa mutane abincin su, ku bar wa mutane abincin su. Kar a zo an je girbi su dinga bibiya. Don Allah ku ji tausayin kanku, ku bar musu abincin su. Yadda taki ta yi tsada, abubuwa, mutum ya je ya gona, a sake bin gona kuma don mugunta. Tsakan dare suke sata, ƙarfe 1, ƙarfe 2. Muna wallahi su je su yi sata. Dan Allah mu kula. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya wa mazajen mu albarka, ya yi wa iyayen mu albarka, ya yi wa iyayen mu albarka, ya yi wa 'yan Bauchi albarka, ya yi wa 'yan Najeriya albarka, ya yi wa dukkan musulman duniya albarka. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.